Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da AC Milan da kuma Liverpool da Juventus na zawarcin ɗan wasan gaban Borussia Dortmund Karim Adeyemi tun kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ta sha kashi a wasan ƙarshe na cin kofin zakarun Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan mai shekaru 22 ana ɗaukarsa a matsayin wanda zai iya barin ƙungiyar ta Bundesliga a wannan kaka. Hakan dai ba wai don ba sa jin daɗin yadda Adeyemi yake taka leda a ƙungiyar ba, amma ana ganin kakan nan da ya da ƙungiyar ba ta dace ba, wanda hakan ya sa ƙungiyar ke son yin la'akari duk wani tayin da zai kai sama da euro miliyan 30 kan ɗan wasan. Ko da yake akwai sha'awa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, AC Milan, Liverpool da kuma Juventus suka nuna. Adeyemi, wanda aka ji kwanakin baya ya raba gari da wakilinsa. Sai dai ana ci gaba da tattaunawa da hukumomi da dama kan wanda za su wakilce shi, kuma ya kamata ya yi ƙarin haske game da lamarin nan ba jimawa. Karim Adeyemi ya buga wasanni 34 a dukkan wasanni da ya buga a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye biyar ya taimaka aka ci biyu. To shi ko ɗan wasa Alphonso Davies yanzu ya fi dacewa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wannan kaka maimakon ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Jaridar AS ta rawaito a ranar Litinin akan wani labari da mujallar wasanni ta Jamus ta wallafa kan cewa makomar ɗan wasan Alphonso Davies mai shekaru 23, wanda a yanzu haka yake Copa America tare da Canada, yana shirin fuskantar ƙasar Argentina a wasan kusa da na ƙarshe, ya kasance cikin shakku yayin da ya rage shekara ɗaya a kwantiraginsa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukarsa idan zai iya ƙulla yarjejeniya. A yanzu dai Alphonso Davies ya karkata ga tafiya a wannan kasuwar musayar 'yan wasa maimakon ya tafi kyauta a kaka mai zuwa. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na kan gaba a jerin gwanon domin siyan ɗan wasan, sai dai Bayern Munich na buƙatar kuɗi bayan da suka siyo ɗan wasa Michael Olise. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta amince da tayin euro miliyan 50 kan ɗan wasan baya Leny Yoro daga Manchester United. An rawaito cewa United ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen zawarcin ɗan wasan, inda ɗan wasan mai shekaru 18 ya fi so ya je, amma yarjejeniyar ta yi nisa, don haka akwai sauran lokaci da zakarin na Spaniya za su iya bi diddigi domin ɗaukar ɗan wasan. An rawaito a baya a ranar Talata cewa Real Madrid na son kulle yarjejeniya da Leny Yoro da wuri-wuri, kuma suna fatan samun ɗan wasan ya shiga cikin tawagar farko kafin a dawo kaka fara atisaye. Majiyoyi sun bayyana cewa Rodrigo Fez a watan Maris cewa Real Madrid na yin la'akari ko za ta kawo Leny Yoro a wannan kaka ko kuma su jira har sai kwantiraginsa da Lille ya ƙare a shekara mai zuwa. Jaridar Spain Marca ta rawaito a ranar Talata cewa akwai kyakkyawan alaƙa da Real Madrid cewa za ta kulle yarjejeniya da Yoro kan euro miliyan 40, wanda ya ƙasa da farashin farko na euro miliyan 100 da Lille ta saka.